الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 16 ga watan Safar, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 38 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni. Muna kitabu sala, babu shurutus sala. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗora kan inda muka tsaya a bayani akan sharaɗi na farko da malamin ya kawo na sallah, shine shiga lokaci. Ba a yin sallah sai lokaci ya shiga. Mun yi bayanin me sharaɗi da sauran sharuɗan sallan a gurguje. To shi malam ya ɗauko kowane sharaɗi yana yin bayaninsa daki-daki. Da haka ba a yin sallah sai lokaci ya yi. Da ka yi sallah lokaci bai yi ba, to gwanda ka bari, wato sauƙin laifin, gwanda ka yi lokacin ta ya fita, saboda an baka dama ka yi sallah ko da lokacin ta ya fita a matsayin ramuwa, amma ba a baka dama ka yi sallah kafin lokaci ba. Ya yi bayanin lokutan sallah, ya yi lokacin azahar, sai ya ce wa yalihi waqtul asr. In kun ga wurin a cikin littafin, abin da yake biye na gaba shine lokacin la'asar. Sai ya faɗi lokacin ila masiril fai'i mislaihi ba'da fai'iz zawali, zuwa inuwar abu ta zama ninkin abun sau biyu, har wato bayan inuwar zawali. Mun buga misali a baya, azahar lokacinta, wannan ba lissafin agogo ba ne, idan rana ta kauce daga tsakiya, idan rana tana bugun wannan robar tsakiyarta, to ba za ta ba da inuwa ba. Amma ko da haske za ka iya gwadawa. Idan ka sa abu yana kallon abu ta samansa, makwarkwadarsa, ƙwaƙwalwarsa, to ba zai baka inuwa ba. Amma idan ka sako fitila ta hasko gefen abu, to zai baka wata inuwa. Ya danganta ga nisan hasken da wannan abun da kuma kusancinsa. To lokacin azahar yana shiga ne idan rana ta kauce daga tsakiyar sama, ta ɗan kauce ko dama ko hagu, ya danganta ga lokacin damana da kuma lokacin rani yadda take kaucewa. To in ta ɗan kauce kaɗan, to shine za ta ba wa wannan robar inuwa a gefe, za ka ganta gajeriyar inuwa, guntun inuwa gajere. To daga nan lokacin sallah azahar ya shiga. Kenan ko baka da agogo, idan ka ajiye abu kaga ya baka yar ƙaramar inuwa a gindinsa, kawai kai ka diga mata sallah, kai sallah. Daga nan azahar za ta yi ta tafiya, lokacinta ne, lokacinta ne, lokacinta ne, lokacinta ne, har lokacin da inuwar wannan robar za ta zama daidai ga ita. Daga inuwar tana ƙara tsawo, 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 ta yadda idan ka kwantar da robar, to daidai inuwar robar, ma'ana daidai tsawon inuwar daidai tsawon robar, to azahar ta zo ƙarshe. Lokacinta ikhtiyari ya fita, sai kuma lokacinta na laruri. Yanzu muhtarin azahar ya tafi tun daga wannan gajeriyar inuwa har zuwa ila an yasira zilla kulli shay'in mislahu, inuwar komai ya zama irinsa daidai shi.
Ana shiga wannan, to azahar ta shiga laruri. Wanda duk bai yi azahar ba har inuwan abu ya ba da shi daidai wa shi, to lokacin na azahar ne in yayi ta yayi ta ada'i, amma an shiga zaruri. To wannan larurin kuma shine farkon lokacin la'asar. Idan kana so ka gane yaushe ne ne lokacin la'asar, idan inuwar abu ta baka daidai da shi, ba fa ya fi shi tsawo ba, in ya fi shi tsawo ta shiga ta fara tafiya. Amma yaushe ne ne lokacin la'asar? Lokacin da inuwar komai ya baka daidai da shi, to la'asar ta shiga. Tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya har ya zuwa lokacin da inuwar abu za ta zama ninkinsa guda biyu. Inuwa ɗaya ba ta ƙare ba, to la'asar ta zo ƙarshe. Ɗan wannan lokacin zuwa faɗuwar rana kuma wannan laruri kenan na la'asar. To a nan malamin abin da ya ce ba da zillin, wato ba da fai'iz zawali, bayan inuwa ta zawali. Kenan yanzu mun gane ƙarshen lokacin azahar shine farkon lokacin la'asar. Menene ƙarshen lokacin azahar? Lokacin da inuwar komai ta ba da daidai ya abin. Daga nan la'asar ta shiga. La'asar kuma za ta tafiya ta tafiya har sai in wannan abin inuwarsa ta ninku gida biyu. Ta ninku, in ka miƙar da abin zai baka sau biyu, to la'asar ta zo ƙarshe ita kuma. Kun fahimce ni? Jayyid. To yanzu a nan tsakanin azahar da la'asar wanne ne fi tsawon lokaci? Tsakanin azahar da la'asar wanne fi tsawon lokaci? La'asar. La'asar. Ai ka manta, an ce maka azahar tana shiga ne idan inuwar aka ɗan samu guntuwar inuwa. Kenan lokacin da babu inuwa azahar ba ta shiga ba. Wannan sai ya ɗan ba da ɗan inuwa kaɗan. To wannan inuwa kaɗan ɗin ai ya rage lokacin azahar ɗin. Tunda sai an samu guntun inuwa kamar ƴar wada haka a ƙarƙashin abu. Lokacin za ka rinka tafiya inuwar ka guntuwa kamar za ka take ta. To shine farkon azahar. To yaushe azahar lokacin cike zuwa na ƙarshe? Idan inuwar abu ta yi daidai da wannan. To yaushe la'asar kuma take farawa? Idan inuwar abu take daidai ya shi, sannan ta daɗa ninkawa. A wannan lissafin a nan za mu iya cewa la'asar ta fi azahar lokaci. To amma azahar ta fi la'asar lokaci, saboda ita azahar tana da dama ta shiga har lokacin la'asar, ba ta zama ramko ba. In mun zo bayanin lokacin ƙaza'i, kun san muna da muhtari, muna da zaruri, muna da ƙaza'i. Lokacin sallah uku ne. Akwai muhtari, zaɓaɓɓen lokaci. Akwai lokacin laruri, in ainihin muhtari ya ƙare laruri ya shiga. Wannan 'yan larura ne aka ba su dama su je su yi ta yi. To in larurin ya wuce kuma, yana wucewa laruri, to shikenan a ƙaza'i ya shiga. Ƙaza'i kuma shine ramuko, ramuko kuma sai wanda aka ba shi dama ya rama. To mu ci gaba da tafiya kaɗan mu gani. La'asar ‘yan uwana, sunan la'asar daga al'asru, al'asru ad-dahru, ad-dahru. An gane zamani kenan. Shi yasa Allah ya rantse da lokaci, zamani, wal asr innal insana lafi khusr. To me yasa aka ce da al'asr al'asr ne? A larabci idza asara al-insanu shay'an, idan mutum ya daga tatsa ne, shi yasa aka ce asir, abin da ake tatsewa. Asir abu mai tsanani, bisi asir, asir alal kafirina ghairu yasir, asir bil ain. Wannan ana nufin tsanani. In ba gane ba, fa inna ma'al usri, wannan usr din kunci kenan, yusra sauƙi. Usr da asir duk abu ɗaya ne. To amma asr bisat, asir abin da aka tatse shi, asara ya asiru Tatsewa. Wai duk abin da aka tatse aka tatse shi, to abin da ya saura masa me kaɗan ne. Ita la'asar kaman an tatse yini ne, an tatse yini, an cire asuba, an cire zafin rana, an cire azahar, har an zo la'asar, to saura kaɗan yini ya ƙare. Shi ne aka ce al'asr. La'asar duk cikin sallolin nan ita ce babba. Duk cikin salloli gaba ɗaya babu sallar da aka yi bayanin haɗarin barinta ga ɗan adam irin sallar la'asar. Haɗarin bari ta kuɓuce wa mutum, haɗarin sulluɓewarta, duk sallolin nan baya la'asar. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, man fatathu salatul asr, duk wanda sallar la'asar ta kuɓuce masa, fa ka'annama watira ahlahu wa malahu, daidai yake da mutumin da yayi asarar iyalinsa gaba ɗaya da dukiyarsa gaba ɗaya. Idan baka gane ba, da ka bari la'asar ta kuɓuce ma, wato girman asarar kamar a ce ana maka jaje duk iyalinka sun halaka gaba ɗaya. Iyalinka duka, ba iyalinka kaɗai ba, dukiyarka gaba ɗaya. Ana maka jaje, wane wane, ashe kayi asarar dukiya, ka ce wallahi ba abin da ya saura mini. To wallahi mutumin da ya bari la'asar ta kubuce masa bai yi ta ba, to kaman wannan. Shi yasa malamai suka yi saɓani, malam, mutumin da ya bar lokacin sallah da gangan, bai da uzuri, ya bari lokacin sallah kubuce masa, zai rama ko bai zai rama ba? Da yawa daga cikin malamai suka ce babu ramuwa. Me yasa? Babu wannan ƙofar ma, in dai da gangan ne. Ai an ce karama ma, to da ɗan sauƙi sauƙi, abu ya kubuce ma ne, kamar jarabawa ne, kana da larura ka je asibiti baka yi ba, aka ce a zo a maimaita ma, ba an sauƙaƙa ma ba. To an ce ka faɗi gaba ɗaya sai kora. To duk wanda ibar sallah lokacin ta ya kubuce masa da gangan, to ba ma ƙofar ramuwa. Kamar ya suka ce, to waye ce karama? Duk nassin duniya na shari'a da zaka je ka duba, ba inda aka taɓa cewa wanda ibar sallah da gangan irama, ba inda aka faɗa malam. Haka kurun mutum ya ƙi wata sallah har lokacin ta ya ƙure, ba wani nassi da ya ce karama, babu, sai dai dabaru da hikimomi na malamai kurun. Me dalilin ku na karya rama? Suka ce ai ya zama kafiri. Wallahi haka wasu malamai suka faɗa. Mutumin da ibar sallah guda ɗaya, ka ji nauyin sallah guda ɗaya da gangan kana sane, suka ce ka kafirta. Suka ce to ya kafiri zai rama sallah? Suka yi shiru suka bar hukuncin ka haka. Za mu zo mai bayani daga baya insha Allah hukunce-hukuncen ramukon salloli a cikin karatun za mu zo. Wannan dai kawai na gaya mana ne saboda gaba ta zo. Don haka la'asar haɗari ne mutum ya batta, kamar yadda sauran sallolin ma haɗari ne ya ba su. Me yasa la'asar take da falala sama da sauran salloli? Allah ya ce hafizu ala salawati was salati wusta. Annabi ya fassara da kansa, ya ce salatul wusta hiya al-asr, salatul asr. Allah ya ce ku kiyaye salloli duka, ku kuma kiyaye sallar tsakiya. Me yasa ta zama sallar tsakiya? An yi biyu da gari ya waye, da yini ya shigo, an yi asubahi, an yi azahar, kaji ɗaya? To sai kuma aka kawo ta a tsakiya. Dare kuma za a yi magariba, za a yi isha'i. Wannan ita ce sallar tsakiya. Kamar a ce ku kula da mutanen nan duka, kuma ku kula da Zaidu. Ha, to da aka ce mutane duka, ai Zaidu ya shiga ne. To amma me yasa aka daɗa emphasis, aka daɗa ƙarfafawa akan Zaidu? Saboda muhimmancinsa.
Haka Allah tabaraka ta'ala ya kaddara wannan sallah tana da muhimmanci a wajen Allah, tana da kuma daraja a wajen Allah tabaraka ta'ala. To wannan kenan. Me yasa take da wannan falala har yanzu? Aka ce ai saboda sallah ce da tana tsakiyar hada-hada ai. In a kasuwa ne ana tsakiyar hada-hada, wanda duk zai bar neman kuɗinsa da cinikinsa ya zo ya wannan sallah ta la'asar, ai yayi ƙoƙari. Da kuma sauran falala da shari'ar musulunci ta yi bayani akan wannan sallah mai albarka. Wadaruratu ila ghurubiha. To kaji, larurin la'asar shine zuwa faduwar rana. Lokacin la'asar yana shiga ya zama daidai ya shi har zuwa inuwar abu ya zama ninkinsa biyu, la'asar ta ƙare. To laruri kuma ya shiga daga lokacin da inuwar abu ta zama biyu, to an fara laruri har zuwa kuma rana ta faɗi. To sai ka duba tsakanin inuwar abu ta zama ninkinsa guda biyu da kuma rana a ce ta faɗi minti nawa ne. Wannan ɗan lokacin shine laruri. Duk wanda ya sallar la'asar za a ce ya yi ta ada'i, amma a cikin laruri ya yi ta. Wanda duk ya sallar la'asar kafin rana ta faɗi ya yi ta ada'an, ba ta shiga ƙaza'i ba. Akwai ada, akwai ƙaza. Ada ka yi ta a cikin lokaci sai dai ba a muhtari ba. Qada kuma ka yi ta a cikin lokaci na ramuwa. To malamai suka ce bai halatta ba mutum musulmi ya jinkirta sallah da gangan har zuwa larurinta. Sai ka yana ce a ai bata fita ba, ai laruri ce, ai bata fita ba, laruri ne. Haram ne jinkirta sallah har ta kai lokacin laruri din, duk da kana gadarar cewa ka yi ta a da'i ba qada'i ba ne. Abinda mutane suke cewa ai dai ba ramuko bace, ai ba ramuwa ba ne, ai ba ramuwa bace ba, a za mu yi sallama, ai ba ramuwa bace. To wanda ya yi ta bata kawo lokacin boda ba ya fi ka falala. Da haka bai halatta ba a jinkirta sallah har zuwa lokacin larurinta. Shi yasa malam ya ce wai sannu ta'jiluha, an so a gaggauta ta. Ya zo a hadisi manzon Allah yana sallah tare da sahabbai ta la'asar, sannan su tafi zuwa rihalihim ila awali fil awali, zuwa unguwarsu a unguwar awali. Wa shamsu hayya, rana tana da sauran zafi. Wa shamsu hayya, rana tana da sauran zafi, kamar yadda riwaya ta cikin Bukhari. Kenan wannan yana nuna annabi da wuri yake yin la'asar. Yace wa yalihi waqtul maghribi, bayan la'asar lokacinta kuma sai lokacin magriba. Ila maghibil humrati, magriba kuma tana shiga rana tana faɗuwa, ko ladan ya kira ko ladan bai kira ba, to magriba ta shiga. Ita kawai lokacinta da kaga baka ganin rana, da kaga baka ganin rana, to magriba ta shiga. Haka kuma mai azumi da zarar bai ga rana ba to ya halatta ya sha ruwa, ko ladan ya kira ko bai kira ba. Za ta yi ta tafiya har zuwa maghibu al-humrati, har zuwa ɓuyan humra, wato wannan jaje-jaje na gabar na yamma. Idan an yi magariba ko magariba ta yi, za ga yamma ta yi ja. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan in dai ka gan shi yana yamma, ko da an yi sallah a unguwarku, in dai da sauran wannan jan, to magariba tana nan har yanzu. Isha'i a bata shiga ba har lokacin da wannan humra, jan yamma din shine humra. Humra din kala biyu ne, akwai ja akwai fari. To amma ja ake magana, sai ya ɓata jan humra, jan yamma sai ya wato sai ya kauce, sai kuma ku ga fari. Duk lokacin da ka juya, in kana so ka gane isha'i ta yi ko ba ta yi ba, ka kalli yamma. In ka ga yamma ta yi fari, ta yi wani haske, to isha'i ta shiga.
Wannan jan da yake bin rana yana raka rana ne, kuma yana bayanin lokacin magariba ne. Don haka in ka juya ka ga yamma fari, to kawai isha'i ta yi, sai ka je ka yi wato sallar isha'i. Shi yasa suka ce fa idza ghaba ash-shafaqu al-ahmaru qad intaha waqtul maghribi. Idan wannan shafaqi ya ja ɗin in ya ɓuya, to magariba fa lokacin ta ya tafi. To sai kuma isha'i. Malam ya ce wa yusannu ta'jiluha, an so a gaggauta magariba saboda manzon Allah kana yu'ajjiluha, yana yin ta da wuri. Shi yasa ko doguwar sura ma ba a karanta a magariba. Idan mai kiran sallah ya kira magariba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna gaggawa, kowa yana samun irin wannan fila din yana yin sallah, yana samun bayan fila, kamar yadda ya zo a riwaya, ibtadaru sawari yusalluna qabla al-maghrib, suna yin gaggawa, suna bin amudi amudi, fila fila, kowa yana sallar raka'a biyu kafin magariba. Saboda hadisi ya zo cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu qabla al-maghribi, ku yi sallah kafin magariba, sallu qabla al-maghribi, ku yi nafila kafin magariba, sallu qabla al-maghribi liman sha'a, ku yi sallah kafin magariba amma ga wanda ya ga dama, ba dole ba ne. In mutum ya zo ya tsaya cat ya ce shi yana jiran liman ya zo a tada sallah bai yi ba, ba komai, ba komai a kansa, sai dai ya yi asarar ladan sallah ne. To wannan sai yake nuna ashe ba laifi idan an kira sallar magariba a ɗan jira mutane su yi sallar nafila. Kuma ita asali sallah ai in an kira ta ai dole ma a jira mutane, haka sunnar sallah take. Mutane ne kace ku fito, ku fito, ku fito, ku fito, suka ce to mun ji, ga mu nan zuwa muna fitowa. Kana gama cewa ku fito sai kuma ka tada sallah? Akwai fikihu a cikin nan? Ka ce ka taho mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi, a mota ne tana dare, kana rufe bakinka zo mu tafi, zo mu tafi, kawai shikenan sai ka burga mota sai ka tuka ka tafi. To abin da ladanai fa suke wa mutane kenan, ku fito, ku fito, ku fito, ku fito. Haka ne ma'anar kiran sallah yi. An fito, an fito, ana ta tahowa. Wani gidansa ƙarshen unguwa ne, wani bai yi alwala ba, wani gudawa yake, ya ɗan shiga banɗaki sai ya ɗan jira, wani ya bi layi, wani kaza, wani kaza. Dole a ba su wannan wato lokacin koyaya ne ne, minti 10, minti 15 sai a tada sallah. Illa kawai dai kamar yadda muka karanta a baya, akwai sallar da idan jama'ar da za a kira ɗin daman sun zo, to shikenan tunda sun zo sun cika masallaci sai a tada sallah. An gane? Wataƙila an yi mutuwa ne da azahar aka ce jama'a da la'asar za a yi sallah, don haka don falalar su samu sallar jana'iza nan kowa ya gaggauta tun 3:30 ma an cika masallaci. To kuma ma ana kiran sallan 3:30 ne a zo a tayar 4 saura kwata misali, ko saura 10. To yana gama kiran sallan nan masallaci ya cika makil, duk ƴan unguwar kowa ma ya fito. To wannan malamai suka ce ya halatta idan ra'ahum ajjalu ko hadaru ajjala, in yaga sun zo sai ya tada sallah da wuri, idan yaga sun yi jinkiri kuma sai a jira su. Ya halatta liman idan ya zo masallaci zai tada sallah ya ga ba a haɗu ba, ko da lokacin tada sallan ya yi, ya halatta, an ba shi wannan jurisdiction ɗin, yana da wannan damar da dokar a hannunsa, ya ce jama'a bari mu ɗan jira mutane su ƙara fitowa, yau ba a fito ba. Idan liman ya yi wannan mai ilimi ne, shi ba jahili ba ne. Kar wani ya ce an yi alkawari lokacin sallah ya za a zo a ƙara mutane, mu ba mu san daɗin kwanciya ba ne, mu kaza. A'a, ba haka ba ne, ka san daɗin kwanciya, amma kuma zamanka a masallaci ai za ka samu falala. Wannan fa wani ɗan uwa ne saboda yanayin da ake ciki, bayan ya tsallako da mashin ɗin ya shigo da shi, ya kawo shi nan, a nan ɗin ma sai da ya sa masa security. Da mun yi magana da ƙarfi ya ji ƙarar loudspeaker sai kama kuka. Wannan Wannan tsaro yayi yawa, don Allah wanda ya sani ya je dan cire. Ka zauna a bakin ƙofa da kaga wani yana turawa sai ka tsaye da shi. Ku mai uzuri, yanayi ne da ake ciki. In aka ɗauke masa ɗan babur ɗin nan, labarin bai da daɗi, amma dai kar a cutar da mu. Kuna tare da ni ko? To, malamai sun yi saɓani, wai shin ita magariba, sallar magariba lokacin ta ɗaya ne ko lokaci biyu ne da ita? Da Imamu Malik da Imamu Shafi'i, Allah musu rahama, suka ce sam, ai ita magariba lokacin ta ɗaya ne, ƙadru ma tusalla fihi ne. Ana gama magariba lokacin ta yayi na muktari. Kawai iyakacin lokacin da za a haɗa a yi alwalarta ta da iƙamata a yi nafilarta, har liman ya ce assalamu alaikum, ana gamawa, duk wanda bai yi sallar magaribarsa a wannan lokaci da majority ga magarin mutane suke ba, to lokacin ta ya tafi na muhtari. Duk wani abin da za a yi bayan wannan to ya zama laruri. Haka Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka tafi akan wannan ra'ayi. Wasu malaman suka ce a'a, gaskiya tana da lokaci wato guda biyu. Lokacinta na farko, muhtarinta, ibtida'uha, faratta, lokacin fara yin sallah. Suka ce lokacin fara sallah kuma ai ba ɗaya ba ne, wasu suna riga wasu farawa. Yaushe lokacinta zai ƙare? Suka ce lokacin magariba baya ƙarewa sai wata ta shigo. Ba ku gane ba? Suka ce lokacinta biyu ne. Farko farata tana nan da wanda ya yi ta ya gama, wani ya daɗa yi, wani ya daɗa yi. Yaushe lokacinta zai ƙare? Sai in isha'i ta shiga. Da haka maganar a ce duk wanda ya yi sallar magariba a farko yana yin ta da alwalarta da yinta ƙadru ma tusalla fihi, suka ce a'a. To ai zai iya yiwa mu gama magariba kuma isha'i bata bai. Yanzu misali isha'i bata yi ba. Yanzu idan wani ya zo yi sallar magariba, mun yi kamar minti 30 yanzu da yin magariba, amma isha'i bata yi ba. To bai yi sallar magariba akan lokaci ba? Suka ce yayi akan lokaci, yayi a cikin lokaci. Kuma wannan ra'ayi shine ra'ayi wanda yake mai ƙarfi a cikin maganganun malamai, Allah musu rahama. Har lokacin da wannan shafaƙi jan shafaƙin nan na yamma zai ɓuya, to wannan lokacin ta ya tafi. Wa yusannu ta'jiluha, a gaggauta ta, kamar yadda annabi ya gaggauta. Sai ce illa lailatu jam'in, sai dai lokacin Muzdalifa, daren Muzdalifa. To magana gaggauto da yin magariba da wuri ba kai tsaye ba ne, banda alhazai da suka je aikin hajji a daren Muzdalifa, an yi Arfa an gama, za a tafi Muzdalifa, su kan wannan hukuncin gaggauta yin magariba bai shafe su ba. Da haka in Alhaji zai tsaya a Arfa ya ce shi kawai zai yi magaribarsa da wuri don ya tafi Muzdalifa saboda tana da nisa, wannan ya saba wa sunna. Sunna shine ka yi magariba da isha'i a Muzdalifa. Lailata jama'a ita ce daren Muzdalifa, an ce da ita jama'a saboda mutane annas yajtami'una fiha, mutane suna haɗuwa, duk duniya alhazai suna haɗuwa. Kuma ana ce da ita Muzdalifa, wannan wurin ana cewa Muzdalifa li'anna an-nasa yazdalifuna. Me yazdalifuna? Mutane suna gangarowa suna tahowa daga Arafat su zo Muzdalifa, shi yasa aka cewa Muzdalifa, saboda mutane suna izdilaf, gangarowa da tafowa. Kamar yadda sunan Muzdalifa na uku shine Mash'aril Haram. Wazkurullaha inda al-mash'aril haram, ay uzkurullaha inda Muzdalifa kenan, ko kuma lailata jam liman qasadaha muhriman, ga wanda ya nufaci Muzdalifa din yana da ihrami, tunda duk alhazai suna fitowa su taho Muzdalifa ne da ihrami a jikinsu, ba wai da an gama Arfa ake cire ihrami ba.
Da haka ya halatta mutum ya jinkirta sallar magariba, bai yi ta ba, ya haɗa ta da isha'i har a Muzdalifa don ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba a yin sallar magariba a hanya sai in an ji tsoron kubucewar sallar isha'i. Mutum yana jin tsoron as-salatu khairun minan nawm za ta zo, to sai ya tsaya a hanya, wataƙila ya samu gosulo, sai ya sallar magariba da isha'i a hanya. Liman qasadaha muhriman, banda wanda ya taho ba mai ihrami ba, kamar misalin ma'aikata da suke bin alhazai, direbobi, su kan za su yi sallar su tun a magariba. Ma'aikatan alhazai wanda suke da kayansu na gida, hidimar alhazai suke yi, za su yi aikinsu. 'Yan sanda, sojoji wanda ba aikin hajji suke yi ba, da sauran jami'an tsaro, duk su kan a Arfa za su yi sallar ta magariba. Wa yalihi waqtul isha. To abin da yake biyo baya shine lokacin isha. Malamai sun yi magana akan cewa an yi lissafi a duk duniya gaba ɗaya ko'ina, dole ne a samu lokaci tsakanin magariba da isha'i, a samu awa 1 ko awa 1 da kwata, saboda wani calculation da suka yi. Shi wannan shafaƙin, wannan jan, inda za ka zauna a agogo, ba zai taɓa tafiya daga yamma bai yi awa 1 ba ko awa 1 da kwata ba, a ko'ina ne. Zan maimaita, lalle ne magariba da isha'i a samu awa 1 alal aƙalli ko awa 1 da kwata. Me yasa? Ana yin isha'i ne idan shafaƙi, ash-shafaqul ahmar, wannan jan shafaƙi ya kauce daga yamma, farin shafaƙi ya maye masa na isha'i. To lokacin da aka yi calculating wucewar wannan shafaƙin baya gaza awa 1, kuma a kowane lokaci awa 1 in lokaci ya canja, awa 1 da minti 10, awa 1 da kaza, har sai da malamai suka lissafa daƙiƙoƙin da ake samu, suna dubawa su ga yaushe ne ne isha'i take shiga. Kuskure ne mutanen da suke sallar isha'i da wuri, ana yin magariba a wasu masallatan a cikin gari, ana gama 'yan nafilfili, kafin ma mutum ya miƙe ƙafa sai gama jan carbi, ladani kam ya kira isha'i. Wai su ne masu san Allah, masu sallah da wuri. Duk mutumin da ya sallah ta magariba kafin wani ta isha'i kafin wannan lokacin fa bai da sallah. Kar ka yadda a zo a tara maka wannan masifa, wato a kiyama a zo ana bin ka salloli ba daɗi. Sai dai daren da ake ruwa, wannan an ba da dama, ko wanda yake matafiyi, wannan an ba shi dama. Amma ko marar lafiya ba a ce haɗa sallah ba. Wasu idan ba su lafiya kawai, wallahi ba na jin daɗi, bari haɗa magariba da isha'in nan, baka isa ba wallahi. In mutuwa za ka yi a daren nan, wallahi sai ka jira lokaci. Ba inda shari'a take don akwai zazzaɓi a jikinka, ciwo, wallahi ba na jin daɗi, zazzaɓi ne yake damuna, bari in yi azahar da la'asar in huta. Ba inda aka ce ka yi. Ba a haɗa sallah saboda rashin lafiya, amma ana haɗa sallah saboda ruwan sama ko taɓo, ana iya yi, ko kuma safar idan mutum yana tafiya. Shi ma tafiya ɗin sun yi saɓani, za mu zo duk za mu karanta nan insha Allah. Yaushe ne ne matafiyi zai haɗe sallah a zahar da la'asar? Suka ce idan sunansa musafir. Duk wanda yake ɗaukan sunan musafir, matafiyi, to yana iya haɗa azahar da la'asar, yana iya haɗa magariba da isha'i. Da an ganka ko a wani gari ne, a ai matafiyi ne, to wannan kana da wannan dama. To sai suka yi saɓani, shin koyaushe ne ne ake haɗa sallar? Wasu suka ce a'a, illa fi asna'is safari, sai in mutum yana cikin tafiya. Kamar yana cikin tafiya, ya kama hanya zai tafi Maiduguri, ya tsaya a Potiskum, kaga yana cikin tafiya. Ya tsaya a Yobe, kaga yana cikin tafiya. Ya tsaya a kaza, kaga yana cikin tafiya, yana cikin aikin tafiya. Shine asna'is safar.
To wannan ne yake da damar ya haɗe azahar, la'asar, magariba ne. Don me? Don yana cikin tafiyar. Zai tafi America, ya tsaya transit a Misra. Zai tafi America, ya biya ta China. Zai tafi kaza, ya tsaya a wata ƙasa, ya yi transit na 'yan awanni. Kaga wannan fi asna'is safari, yana cikin tsakiyar tafiyar, kawai yana heading to garin da zai je. To wannan shine yake dunkule sallah bayan yin ƙasaru kuma ya haɗe. Yanzu ba ina magana akan yin ƙasaru ba ne, ina magana akan haɗe sallah. Amma ƙasaru kam, in dai kai matafiyi ne, ko kana kan hanya ko baka hanya, kana cikin gari, to zaka iya me? Zaka iya haɗe, zaka iya yin ƙasarun ka raka'a biyu. To amma yanzu magana nake ta haɗe sallah, a matse, a dunkule salloli a zahar da la'asar ko magariba, isha. Wasu malamai suka ce a'a, ai magana haɗe sallan daman sauƙi ne ake nema mutum saboda yana cikin uzuri. Suka ce ko ka sauka a garin da kake, me sunanka? Matafi. Ya je Chadi zai sari kaya, ya je Turkey zai sari kaya, zai yi sati 2, ya yi kwana 2 a hanya, ko ya yi kwana 2 a hanya. To da ya je kuma zai yi kwana 10 a Turkey. Yanzu bayan waɗannan kwana biyun, ba yana zaune a gari ba? To za a ce da shi matafiyi ne ko mazaunin gida ne? Suka ce tun da za a ce da shi matafiyi, to yana da daman ya me? Ya dunkule azahar da la'asar. In zai fita kasuwa ya haɗa azahar ɗinsa da la'asar, kurin ya fita neman sa. In ya dawo zai kwanta ya yi magaribarsa da isha. Liyesh? Li'annahu musafir. Sunan matafiyin nan bai sauka a kansa ba, tunda sunan matafiyi da kuma ƙasaru bata sauka a kan shi ba, to yana da daman ku a tsakiyar hanya ko ba a tsakiyar hanya ba ya haɗe a zahar, la'asar ko magariba, isha'i, ko da yana kwance a hotel ɗinsa ne. To wasu malaman ne suka ɗan tsananta hukunci, suka ce a'a, sai in yana cikin tsakiyar tafiya ne zai dunkule salloli biyu, amma da zarar ya sauka a garin da ya tafi nema ko wani abu ya kai shi, to yana da damar yin ƙasaru ne kawai, amma bai da daman dunkule sallah. Ku riƙe wannan, insha Allah za mu zo magana akan anwa'us sala, nau'o'i na salloli a shari'a. Za mu zo kan salatul qasr insha Allah, sai mu faɗaɗa bayanai da hujjojin kowane ɓangare akan dunkule sallan nan ko ba a dunkule ba. Zance dai mafi inganci dai ya halatta, ya halatta, wallahu ta'ala alam. Wa yalihi waqtul isha'i ila fajr sani, sai lokacin isha'i zuwa kuma alfijir na biyu. Anan malami yana mana bayani cewa a shi isha'i tana farawa ne bayan magariba kenan in ta ƙare ko zuwa alfajiri na biyu. To muhtarin isha'i har yaushe? Har zuwa ka kasa dare kashi uku. Ka kasa dare kashi uku, kashin farkon nan na dare duk muktari ne na isha'i. Da haka wani ƙarfe 9, wani ƙarfe 10, duk ɗaya ne da wanda ya yi ta ƙarfe 8. Yasa ba laifi ba ne don ana karatu ko ana wa'azi ko ana lecture ko ana meeting. Kai, malamai suna bari ma in suna darasi su kai wani lokaci mai tsawo sannan su yi sallar isha'i.